Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ki gabatar da Inda Ranka. Masana halayyar ɗan Adam sun ce ire-iren ƙalubalen da iyayen da ke rainon yara su kaɗai, wato mahaifi kawai ko mahaifiya kaɗai, ke fuskanta yana haifar da matsaloli masu tarin yawa ga yaran da ma al'umma baki ɗaya. Malamai sun ce maza da dama suna ƙara aure ne ko da kuwa sun yi wa matansu alƙawarin cewa ba za su ƙara musu wata ba, sakamakon wasu abubuwa da suke gifta musu suna tsaka da rayuwa. Ko menene waɗannan abubuwan? Ku biyo mu ku ji. Kotunan tafi da gidanka da gwamnatin Kano ta kafa domin yin shari'ar waɗanda ake zargi da harkar daba da ta da hankalin jama'a sun fara zama, har ma an aiki da wasu gidan gyaran hali. Kotun shari'ar Musulunci da ke fagen alluna ta yanke wani matashi hukuncin ɗaurin shekaru 2 a gidan gyaran hali da kuma bulala 50 sakamakon samun sa da muggan makamai wanda yake ta'addanci da su. Waɗannan har ma da ƙarin wasu labarai da rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai duba ne akan irin cece kuce da taron masu ƙarin aure wanda yake ci gaba da jan hankali a shafukan sada zumunta da kuma ɗarsa fargaba da yayi a zukatan wasu mata, inda suka koma suna zaman ɗarɗar, ko za a iya cewa ma sun sallama kawai, suna ganin kowane lokaci abokiyar zama za ta iya sallama fa ta shigo gida. An gudanar da taron ne karo na farko na masu neman ƙarin auren wanda suka yi wa lakabi da matafiya Ƙaraye, wanda ya haɗa da samari, 'yan mata, masu aure da matasa. Al'umma da dama sun halarta waɗanda suka fito daga fannoni daban-daban kuma jiha daban-daban. Taron dai na ci gaba da ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta, inda wasu ke ganin to lallai fa duk macen da ta hango mijinta a wajen kawai ta sallama, nan kusa za ta samu abokiyar zama, inda dama a wajen ma an ci ƙofa a buɗe yake, idan har kin hango shi ya yi miki ko kuma shi ya hango wata ta yi mai, to fa wa jagorori magana, nan da nan za su shige musu gaba. Inda a wajen aka buɗe ƙofofin tambaya akan abin da ya shafi aure da kuma ƙarin aure, har ma shehin malamin nan Malam Ibrahim Khalil ya gabatar da wata takarda. A nan ne kuma muka ji yana cewa cikin mazan ma fa akwai wanda ya kamata masu ƙara aure, inda ya ƙara da cewa ko namiji ya zauna da macen shi ƙwaya ɗaya da yake so, amma wasu dalilai su ne suke giftawa da suke sawa a ƙaro wata.
Duk cikin kunan ba wanda yake da sha'awar mace biyu, mace ɗaya ce tasa. Idan doguwa kake so har abada doguwa kake so, idan gajeriya kake so har abada gajeriya kake so, idan fara kake so har abada fara kake so, in siririya haka, in kaza kaza ka, amma wani dalili za ta zo ta fizge ka, kai kana son doguwa ka ga gajeriya ka ta fizge ka, ko kana son kaza wannan ta fizge ka. Wannan galibi shine da yawa aurukan da ake wannan, ko ta fizge ka saboda kaza, ko ta fizge ka saboda kaza, ko ta fizge ka saboda kaza. Shi yasa aka ce ba a neman aure ran sallah, in ana yawan sallah, saboda ado ta yi na sallah. Mafi yawan mutane za ka ga cewa lokacin da za su yi auren nan wani abu ne fizge su, kawai sun ga ta ba su sha'awa, ko ta burge su, ko ta nuna tana son su, ko kuma 'yan iyayensa, 'yan uwansa mata ba sa son su ga namiji da mace ɗaya.
Haka zalika fa Malam Ibrahim Khalil ya buɗe wa mazan aiki, inda ya ce duk wani namiji fa da yake zaune da mace ɗaya to a cikin zuciyar shi yana son wata, sai dai dalili ya hana shi auren, amma fa ba dan baya so ba, kuma son wancan fa yana nan a cikin zuciyar tashi. To kin ga fa kake tunanin ke kaɗai ce a zuciyar mijinki.
Amma wane namiji ne ya kamata ya ƙara aure? Shi ne magana. Amma ka cire wannan tambayar taku, kowanne mutum ma yana so ya je ƙara aure. Domin ba yadda za a yi namiji ya iya zama da mace ɗaya. Duk namijin da yake da mace ɗaya a zuciyarsa akwai son mace biyu. Dukkan ku, duk wanda ka gan shi da mace ɗaya to a zuciyarsa yana son ta biyu. Wani dalili ne ya hana shi kawai. In ka tara maza 10, ɗaya ne tak za ka same shi baya sha'awar mace ɗaya, baya sha'awar mace fiye da ɗaya. Amma shi ma ɗin da kaga baya sha'awar mace ɗaya ce, ai ni Allah ya dan mace ɗaya kawai. To in ka ba a hankali, tsoro da fargaba da halin mace zai mata kishiya da kuma gudun nauyi.
To wannan dai za a iya cewa kenan kowace mace ta shirya abokiyar zama na nan tafi.
Amma fa ba ni na faɗa ba, malam ne ya faɗa, kuma na bar shi iyana. Nan kuma shirin namu ya sake duba ne akan irin gwagwarmayar da uwa ko uba suke yi a lokacin da ɗaya baya tare da ɗaya, ko mutuwa ko rabuwar aure ta gifta, musamman idan ma aka samu ba su da ƙarfi, wanda hakan yake janyo suke fuskantar matsaloli masu tarin yawa da suka haɗar da na rashin wadatar kuɗaɗen tafiyar da al'amuran yau da kullum, wanda hakan ke zama tarnaƙi ga samun wadataccen abinci da tufafi ko ingantacciyar lafiya da nagartaccen ilimi. Masana sun ce ire-iren ƙalubalen da iyayen da ke rainon yara su kaɗai suke fuskanta yakan haifar da matsaloli masu tarin yawa ga yaran da ma sauran al'umma. Masana zamantakewa sun ce babu shakka yara goyon gauro ko goyon mace a cikin iyali marasa ƙarfi suna fuskantar ƙarancin kulawa ta kowace fuska, kama daga abinci mai kyau, makwanci, kiwon lafiya, tufafi da kuma ilimi. Dr. Ukashat Ismail malami ne a sashen nazarin zamantakewa da kuma halayyar ɗan adam na Jami'ar Gwamnatin Tarayya da ke Dutse a jihar Jigawa ya ce akwai manyan illoli ga rayuwar su kansu yaran da kuma sauran al'umma idan ta kasance haka.
Za a iya yiwuwa misali in namiji ne ya tafi wurin aiki ya bar yaran a gida ba a san da wa suke mu'amala ba, ko kuma idan uwa ce kamar yadda muke gani yana yawan faruwa shine dole za ta fita ta nemo, ko kuma tunda ba ta da yadda za ta yanayi na talauci dole ta ɗora talle ko ta sa yaranta aikatau a wasu gidajen. Yawaitar yaran da uwa ko uba suke tarbiyyar su a gari yana haifar da juvenile delinquency, wato laifukan da yara ƙanana suke aikatawa, yaran da ba su kai shekara 16 ba suke aikatawa.
A mafi yawan lokuta iyaye maza da suka tsinci kansu cikin wannan yanayi, hakan yakan hana su gudanar da ayyukan da za su kula da waɗannan yaran. Malam Muhammad Abdulkarim wani uba ne da ke cikin irin wannan yanayi ya bayyana mana irin halin da suke shiga.
Wannan matsalar yana daga cikin abin da yake bani takaici da tsoro. Shugabanni sun mai da hankali akan wasu ayyukan da ba su kamata ba, gine-gine na banza wanda ba da wani amfani.
Haka zalika a nata ɓangaren Malama Aisha wata uwa da take riƙe da yara tara wadda ta samu kanta cikin wannan yanayi na kula da 'ya'yan ita kaɗai ba tare da ubansu ba, ta bayyana irin nasu ƙalubalen.
Saboda yanzu ta kai ta kawo ma karatun ma ba ma ta shi ake ba, ba ma tunaninsa da ni da yaran gabaki ɗaya, ta tunanin kawai idan gari ya waye inda za mu je mu samu abin da za mu kai bakin mu da ni da su mu ci muke yi, an daina ma tunanin karatun gabaki ɗaya.
Masana halayyar ɗan adam dai na ganin matuƙar al'umma ba sa ba su kulawar da ta kamata da kuma jan su a jiki tare da samun tallafi daga 'yan uwansu da kuma gwamnati, to akwai yiwuwar su shiga wani matsanancin hali. Dr. Idris Salisu Rogo masanin halayyar ɗan adam ne ya ce tun farko ma ana barin jaki ne ake kuma dukan taiki.
Aka ce yau ya sake ta, to da ita da 'ya'yanta yake haɗa ya saka, ba ruwan kowa da shi. Ake breeding yara marasa tarbiyya waɗanda kuma daga ƙarshe suke zuwa su hana mutane zaman lafiya. Abu na gaba kuma akwai segment na marayu. Su kuma uban yana kula da su sai ya faɗi ya mutu. Su kansu 'yan uwantaka yanzu ya mutu gaskiya, ba a cika yi ba, sai a bar uwa da wahalar ɗa. Ke ba maza shawara, duk sanda yau aka ce kana da rai, to ka yi ƙoƙari ka ga duk yadda za ka yi kayi empowering matarka, aƙalla ko da baka nan za ta iya riƙe gida. Idan ba haka ba ka to kana cikin garari. Ka yi ƙoƙari ka taimaka wa kanka, ka shirya wa 'ya'yanka rayuwa bayan baka mutu.
To wannan kenan, da fatan al'umma za su riƙa taimakon irin waɗannan iyayen ta hanyar da ya dace. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so don ka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Su kuwa masu gudanar da sana'o'i a kan titin Maiduguri a daidai bus stop na unguwar Daurawa a nan Kano sun buƙaci gwamnati da ta yi duba akan halin da suke ciki sakamakon rusau da jami'an hukumar tsara birane KNUPDA suka yi musu a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. A zantawarsu da wakilin Awwal Hassan Fage a ziyarar da suka kawo Freedom Radio, shugaban ƙungiyar masu sana'o'i a wajen Malam Abbas Abdulkadir ya roƙi gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya duba halin da suke ciki ta hanyar barin su su ci gaba da zama a wajen ko kuma a sama musu wani matsugunnan.
Gaskiya dai muna zaune a nan gurin ne, kuma cikin ikon Allah za mu iya cewa gwamnati ta san da zaman mu.
Saboda muna biyan haraji na local government, sannan akwai takarda da local government ta kirawo mu muka yi, ta ba mu ita muke zaune. To da muka waye gari gwamnati ta zo ta sa mana alamar cewa lalle mu tashi. To mun iya bakin ƙoƙarin mu mu samu masu ruwa da tsaki akan harkar KNUPDA. To muna kawo koken mu da kokon mu ga mai girma gwamna cewar wannan tsari da aka zo da shi tsari ne mai kyau na gyara birane da kuma duk abin da zai iya kawo gari matsala ko makamancin wani abu. Amma a gefe guda gwamnati ta duba mu, ta zo ta mana tsari mai kyau ko rumfa wacce za mu iya ko ruwa ko sanyi ko abin da ya kama da haka, muna da abin da zai iya kare mu ko makamancin wani abu. To mu mun tabbatar da cewa umarnin mai girma gwamna ba zai zama abin da zai gallaza a 'ya'yansa ba.
Kan wannan batu ne ya sa muka tuntuɓi jami'ar hulɗa da jama'a ta hukumar KNUPDA, Bahijja Malam Kabara.
Dama harka irin wannan ita KNUPDA ce kawai take da alhakin ba da wato approval na yin wa'annan abubuwan. To sannan na biyu kuma, kamar yadda cewar sun roƙi a nema musu wani guri, wani abu ne mai sauƙi kawai a gaya musu su rubuta takarda su nemi izini a hukumance su kai wa ita hukumar KNUPDA. Kuma insha Allah na san za su yi tsinkaye su duba da abin da ya dace a yi musu.
To Allah ya sa koken nasu ya isa kunnuwan waɗanda ya kamata su ji kuma su dube su. Nan kuma kotunan tafi da gidanka da gwamnatin Kano ta kafa domin yin shari'ar waɗanda ake zargi da harkar daba da ta da hankalin jama'a sun fara zama, har ma an aike da wasu gidan gyaran hali. An gurfanar da wani matashi wato Yahya Kamalu a gaban kotu mai lamba 1 da ke zamanta a fage 'yan alluna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Lawal Abubakar bisa zarginsa da shiga cikin haramtacciyar ƙungiyar 'yan daba da samunsa da makami da kuma kayan maye. Mai gabatar da ƙara lauyan gwamnati ya karanto masa amma ya musanta. Kotun kuma ta aiki da shi gidan gyaran hali har zuwa ranar 30 ga watan gobe domin sake gabatar da shi. Ana zargin sa da ta'ammali da makamai da kuma miyagun ƙwayoyi. Dama an kama su tare da wasu, shi kuma ake zargin ya gudu sai daga bisani aka kamo shi. To wannan kenan. Duka da yi daga batun kotun, inda a nan ma kotun shari'ar musulunci da ke fagen allunan ta yankewa wani matashi hukuncin ɗaurin shekara 2 a gidan gyaran hali da kuma bulala 50 sakamakon samun sadabin kan makamai wanda yake ta'addanci da su. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wani.
Kotun dai ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Umar Lawal Abubakar ta yanke matashin wato Usman Sani na Dala hukuncin ɗaurin shekara 2 ba tare zaɓin tara ba, ha kuma an tsalala masa bulala guda 50. An dai same shi da wasu makamai tare da kasancewa cikin ƙungiyar 'yan daba, kuma bayan karanto masa ya amsa laifinsa, kotu kuma ta kafa masa ɗin irari kafin ta masa hukunci. Ta kuma masa hukuncin, kuma lamarin ya faru a unguwar Goron Dutse. A wani labarin kuma, daga dai wannan kotun aka gurfanar da Kasim Hassan Hotoro a gaban kotun bisa zarginsa da ɓata suna, ko bayan karanto masa ya musanta, kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 30 ga watan 7 na wannan shekarar. Ana da zargin sa da cewa mai ƙara wato Hamid Ibrahim ɗan damfara, shi kuma hakan ya sa ya ƙara saboda ya ce hakan yana shafar rayuwarsa.
To na gaida babana. Idan muka tsallaka ga fanninmu na neman taimako kuwa, mun samu takardar neman taimakon wata baiwar Allah da ta zo take neman kuɗin registration naira 79,500, ta ce ba ta da hali, da fatan za a tallafa mata. Sai kuma na wata baiwar Allah ita ma da take neman kuɗin registration a jami'ar Bayero, tana neman kuɗi naira 67,350. Sai kuma na wani bawan Allah shi kuma da ke neman kuɗi za a yi masa aiki a Abubakar Imam Urology, yana neman naira 128,000, da fatan duka za a da taimaka musu baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki Salisu Baffayo, Samira Sa'ad Zakirai, Yusuf Ali Abdullah da Aminu Abdu Bakanoma da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakor nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.